Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Jiki Magayi na ɗaya, wanda John Tafi da Umaru Zaria da Robert East suka rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Jiki Magayi, littafi na ɗaya. Marubutan suka fara da cewa, a cikin birnin Galma akwai wani mai arziki sunansa Malam Shehu, yana da jakunkunan kuɗi da tufafi da hajoji da kekunan ɗinki da na hawa da barori da shanu a garkuna da dawakai uku masu kyau suna harbin iska a barga tasa. Kullum da la'asar yakan tafi bargar ya zauna, barorinsa da mutanen gari masu son kwabansa su zo su kewaye shi, ana ta nishaɗi, faɗi banza faɗi wofi. Saboda tajircinsa ba inda sunansa bai kai ba. Yana aika yaransa fatauci ko'ina, waɗansu a jirgi, waɗansu a mota, waɗansu ya lafta wa jakuna ko takarkarai ko a raƙuma, hajoji da goro su shiga cikin ƙasa suna ciniki. Shi ma da kansa da wuya ya san iyakar dukiyarsa. Shekararsa 20 da yin aure, amma bai taɓa haihuwa ba. Ya yi aure-aure da yawa, kullum gidansa ba a rasa matan aure huɗu. Ya ɓatar da dukiya ba iyaka wajen malamai da bokaye da 'yan bori garin neman maganin haihuwa, amma cikin matansa babu wanda ta taɓa ko ɓatan wata. Koyaushe idan ya tuna da wannan babbar hasarar ta rashin ɗa, sai ransa ya dugunzuma, ya dame dukkan mutanen gidansa da faɗe-faɗe. Wani lokacin ma ba mai ganinsa a waje tun safe har wajen la'asar. Yana can cikin ɗakinsa yana roƙon Allah ya biya buƙatarsa. Koyaushe addu'arsa ɗaya ce, ya Ubangiji, ka ji ƙaina ka bani ɗa, ko da wani iri. Ana nan wata rana ya yi mafarki, ya ga wata godiya a gidan Malam Audu an kai ta kasuwa. Wani mutum kuwa yana son ta ƙwarai da gaske har ya yi ciniki. Sai shi kuma da ya ganta, ya so ta ƙwarai kamar me. Ya ƙara kuɗi aka sallama masa ya biya, aka kawo masa gida ya ɗaure. Wancan kuwa ya haƙura tilas. Godiya tana gidansa har ta haifa masa ɗan duƙushi kyakkyawa wanda kowa ya gani yana sha'awarta. Da ya girma ya isa hawa, ranan sai ya ce a yi masa sirdi. Aka yi, ya hau ya tafi kilisa. Daga can dokin ya bauce, ya kada shi ya tsere, ya bar shi cikin ciwo ƙwarai. Daka ya farka daga barci, duk jikinsa na rawa, ya yi ta wasan wannan abu cikin ransa har gari ya waye. Da asalatun fari ya aika aka kira masa wani malamin ƙasa. Da ya zo ya ce yana so ya ba shi labari. Malamin ya share ƙasa ya buga ya ce, na ga maganar aure da kuwa haihuwa a tsakani, na ga wani kuma ya ƙwace gabanka, amma idan ka mai da hankali za ka ture shi, kuma na ga wala cikin auren nan. In kai wata rana za ka yi da na sani. In ka bi shawarata kada ka saka yatsa cikin wannan al'amari, ka bar shi yadda annabi ya bar duniya, saura Allah shi ya sani. Bayan da ya tashi, Malam Shehu ya zauna yana bimbini a ransa akan mafarkinsa da abin da malamin ya gaya masa. Sai ya faɗo masa a rai, Malam Audu yana da ‘ya sunanta Zainabu. Ya ce lallai ita ce aka nuna masa a mafarki, in kuwa haka ne in ya aure ta ya sami abin da yake buƙata. Sai kuma ya tuna da sauran abin da ke cikin mafarkin da shawarar da malamin ya yi masa, amma don tsananin son ɗa ya mai da duk wannan ba a bakin komai ba, idan dai buƙatarsa za ta biya. Ya ce watakila ma ba gaskiya ba ce, maganar matsibbata ce, sanin gaibu ai sai Allah. Daka ya kwantar da ransa ya gama shawara. Daga nan sai ya aika aka yi kiran Malam Audu. Da ya zo suka shiga waje ɗaya, ya ce masa, abin da ya sa na yi kiranka, na ga wani abu ne a wurinka wanda nake so, ban sani ba watakila zan samu. Sa'an nan ya buɗa masa, sai Malam Audu ya ce masa, wannan magana tana da wuya, domin kuwa ita Zainabu tun suna ƙanana akwai wani yaro sunansa Abubakar, tare suka taso, tana son sa shi kuma yana son ta, har kuwa kowa ya sani ita za ta aura. Mutane da yawa da samari Ba wanda bai zaburo yana son ta ba, amma ta ƙi sai shi. Shi kuwa Abubakar duk duniyan nan baya son kowa sai ita. Ka sani kuma yaro ne mai zafin zuciya ƙwarai. Idan har bai auri Zainabu ba, babu wanda ya san abin da zai yi. Ni ma da kaina bana share ba. Malam Shehu ya ce masa, idan ka bani izini in aika a kirauta domin in yi magana da ita, duk abin da muka shirya in sanar da kai. Malam Audu ya ce, wannan fa ai ba magana ta bace, sai wadda ka yi, domin kuwa ina tsammani ko ka aika ba za ta zo ba, balle ku yi magana. Saura ni ban da ta cewa cikin wannan sha'ani. Da ya koma gida ya shaida wa uwar yarinyar ga maganar da suka yi da Malam Shehu a kan Zainabu. Uwar ta ce, haba malam, idan muka yaka ai a mai da mu shashashai, kada a ko fara yin ta. Da la'asar ta yi, attajiran ya aika a kirawo Zainabu. Da aka shaida mata Malam Shehu yana kira, ta ce a komo a faɗa masa ba za ta zo ba. Aka koma aka faɗa masa, sai ya sake aikowa a shaida mata jawabi ɗaya kaɗai yake so ta zo su yi, shine jawabin aure. Ta sake aikawa a faɗa masa ita ta riga ya ta yi miji, ba ta kuwa da niyyar sake wani. Da aka zo aka faɗa masa, ransa ya ɓaci, ya fushi ya ce, ashe akwai sauran mace a cikin wannan sarari wadda zan aika mata ina kira sannan ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta zo ba? Sai yaronsa da ya aika ya ce masa, haba mai gida, kai kaso ina kamar ka mai kiran dubu daga wata ƙasa su amsa, sannan ka ɓata kanka a wurin irin waɗannan yara? Ko da yake tana da kyau dai, ai bai kamata irinka a ci masa zarafi ba. Ana cikin haka sai kwaram wani cikin yaran Malam Shehu ya tafi ya faɗa wa Abubakar. Malam Shehu ya aika an kira uban yarinyar da yake nema, ya kuma aika a kira wuta, amma ta ƙi zuwa. Nan nan sai ran Abubakar ya ɓaci jin wannan magana, ya rasa abin da yake ciki, ya yi ta ɗoki yamma ta yi, ya tafi wurin Zainabu. Da yin yamma sai ya tafi gidansu, ya aiki ƙaninta ya faɗa mata ta fito. Suka fita, suka tafi wurin da suka saba zama suna zance. Suna shiga cikin zancen duniya sai Abubakar ya ce mata, matar masu arziki. Ta ce, wace irin magana ce wannan da kake yi yau? Gama na ganka yau duk har-har kake ji. Ya ce, abin da ya sa na faɗi haka domin na ji an ce Malam Shehu mai arzikin garinmu ya aiko ki tafi. Ta ce masa, shi wanda ya baka labarin bai faɗa maka jawabin da na aika a mayar masa ba? Ya faɗa mini, amma duk da haka raina ya tashi ƙwarai da gaske, domin kuwa na sani ku mata halinku na da wuya. Kin ji an ce da doki da kogi da mace ba a ba su amana. Har ni ma wato baka yarda da ni ba. I, mata ai duk halinku ɗaya. To ai sai ka bani dalilin da ka ce haka. Ya ce, abin da ya sa na ce miki haka domin doki in kana son sa babu irin wahala da baka yi masa, amma wata rana sai ya harbe ka. Kogi kuma sai ka wuce yanzu lafiya ba ruwa, amma sa'ad da ka nufo komowa sai ka iske ruwa ya kawo. Ba dama. Mace kuma an ce alkawarinta na kwana 40 ne, idan ya wuce haka in ta sami wanda take so, komai son da take yi maka sai ta barka. Malam Shehu attajiri ne, in baki so shi don komai ba za ki so shi domin dukiya ta sa. Sai ta yi murmushi ta ce, haba Abubakar, ai da zai yiwu kuɗinsa ake takawa daga nan har mafitar rana babu abin da zai sa in aure shi. Ya ce, kayya, idan ka ga kare yana sansanar takalmi ɗauka zai yi, amma duk abin da kika yi shi kenan. Suka yi salama ya tafi gida, ya kwana yana ɓacin rai. Da attajirin ya sami labarin abin da suka yi da Abubakar, sai ya ce, bari in nuna wa yaron nan kowa ya ja da ni sai ya faɗi. Sai aika aka kirawo masa wani mutum sunansa Malam Sambo, wanda dukkan mutanen garin suna tsoronsa har da sarki. Da ya zo ya ba shi kuɗi masu yawa ya faɗa masa abin da yake tsakaninsa da Abubakar. Malam Sambo ya ce, wannan magana mai sauƙi ce, wani ma ya rawa balle ɗan makaɗa? Idan ma ka buƙaci yaron nan ya mutu ne, ai Allah ya ba mu ikon da za mu yi wannan taimako. Malam Shehu ya ce, mutuwa da ya ba ni so, abin da za ka yi, ka juya zuciyar yarinyar nan da na iyayenta daga gare shi. Malamin ya ce masa, to shi kenan, idan na koma gida yanzu ka aiko yaronka, zan baka wani taimako. Idan yamma ta yi, ka yi abin da na aiko maka da shi, ka aikata, idan ba ta zo ba ka aske mini gemu, kuma zan aiko maka da wani magani, ka san yadda ka yi ka kwaɓa shi cikin juda ka bata. Idan dai ta karɓa har ta kai hancinta ta shafa, Lallai magana ta ƙare, ko iyayenta suna so ko ba sa so, dole ne ka aure ta. Malam Shehu ya yi farin ciki, ya kawo kuɗi masu yawa ya bashi. Da maraice ya aika aka karɓo masa maganin da ya kwaɓa game da juda, ɗayan kuwa ya yi turare da shi. Sannan ya aika aka kirawo Zainabu. Da yaron ya tafi ya iske su suna zance da Abubakar. Ya yi sallama, Abubakar ya amsa ya ce, "Me kake nema?" Yaron ya ce, "Malam Shehu ne ya aiko ni wurin Zainabu, yana son ganin ta." Sai Abubakar ya ce, "Koma ka gaya masa ba ta zuwa." Har yaron ya yi nisa sai ta zabura ta tsinka a guje. Ta kirawo shi a gaban Abubakar ta ce ya faɗa wa mai gidansa tana zuwa, amma waccar maganar da ya aiko da fari lallai ba ta tsakaninsu. Daga nan Abubakar ya ce mata, "To ai gashi nan dai, ko jiya ban faɗa miki ba?" Ta ce masa, "Haba Abubakar, ai wannan ba komai ba ne, gani ai ba ci ba ne, tafiya ta kuwa ba ita ce aurensa ba. Na rantse maka da gaskiyar zamani ba ni ba auren kowa nan duniya in ba kai ba." Wato faɗin ina zuwa ai domin ransa ya yi masa daɗi ne kawai. Kada ya ce na wulaƙanta shi sau biyu, domin kuwa ka san halinku maza, idan aka yi muku gantsi akan sha wuya wata rana. Ya ce, "Shikenan, duk abin da kika yi daidai ne." Suka yi sallama, ta yi masa rakiya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.